Kiran da masoya suke yi, to tabbas hakan su zai cimma ruwa, inda wannan mawaƙi Nura M Inuwa yake shirya muku sabbin albums da zai fidda muku a farkon wata shekarar. Kamar dai yadda kuka ji shi shiru a farkon wannan shekarar, hakan ba shi ke nuni da cewa ba zai saka muku ba. Duk da kun ɗan ji wasu 'yan waƙoƙi da ya shirya su a wannan shekarar, sai dai hakan dai bai ba su kuzarin alatin ɗin album ɗin ba, wanda daga shi ne suke sa ran mawaƙin zai saka musu da waƙoƙi. Amma hakan fa kada ku gajiya, domin ya gama tsatsara muku waƙoƙin da zai sakar muku wanda za su nishaɗantar da ku. Duba da la'akari a fanni na rayuwa kala-kala, mawaƙin yana yin nazari ne akan wasu abubuwa da suka shafi ɓangarori na rayuwa, ba wai sai ma iya abu guda ba. Wannan ne yake ƙara wa masoya danƙon soyayya a gare shi, domin yakan iya fahimtar da su tare da gamsar da su wasu abubuwa na rayuwa waɗanda ba su taɓa ma ji ba sai a cikin waƙoƙinsa. Wannan kuma yake ƙara ba shi kuzarin yi muku wasu abubuwa na daban wanda za su nishaɗantar da ku. Masoyi dai shine abin alfahari a gurin kowa ma, domin baiwa ce ta Ubangiji da yake ba wa mutum masoya. Haka ya sa shi ma wannan mawaƙin yana daga cikin ɗaya daga cikin ɗimbin mai masoya a nashiyar Hausa ma baki ɗaya. Hakan ya saka ya ce to tabbas fa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba gurin ya ga ya nishaɗantar da wannan masoyan nasa da irin zafafan waƙoƙi da ya saba kawo muku. Yau tsawon shekara 13 kenan mawaƙin bai gajiya ba gurin kawo muku waƙoƙi da ya saba yi. Kuma tabbas a cikin wannan shekarun mutane da yawa sun halkanta, manya, yara da tsofi. Kowa abin yakan iya masa daɗi, musamman idan ya ji irin mawaƙin yake fidda lafazi da wasu abubuwa da suka danganci rayuwa. Musamman bai ba da hankalinsa a fanni guda ba, ya rarraba hankalinsa ne zuwa tunani da yawa. Ko a cikin waƙarsa yakan iya furta wani lafazi da ya yi tunani da wani abu daban. Sai dai ko da a cikin waƙarsa da yake yi ta soyayya, yakan iya faɗakarwa tare da wa'azantarwa a cikinta. Wannan ne ya saka masoyan suke ƙara soyayya gare shi, domin bai maida hankali gurin abu ɗaya ba, yakan yi abubuwa ne waɗanda suka zo tunanin al'umma da ma sauyin rayuwa ko kuma wani abu makamancin irin wannan. To haka ne ya saka mawaƙin ya ƙara zage dantse domin ya ga ya ƙara kawo muku irin abubuwan da ya saba kawo muku a wancan lokaci. A wannan ma ya tsara tsaf domin ganin ya ƙara muku danƙon soyayya, kuma kuna fahimtar abin da yake iya kai saƙo gare ku. Wannan ne ya saka ko da wani ma yakan iya yin wasu abubuwa waɗanda ba su kamata ba, zai iya jin wasu lafazi domin ya ga ya gyara wannan abu da ya yi. A kwanan nan ne za ku ji gidan wani shahararren gidan rediyo na BBC sun yi fira da wannan mawaƙi, inda ya bayyana wasu abubuwa waɗanda masoya tabbas sun so su ji wannan abubuwa da mawaƙin ya bayyana. Domin duk wanda za ku ga yana bibiyar mawaƙi Nura M Inuwa ba yana bibiyar iya waƙoƙinsa ne ba, yana bibiyar iya tafikar da rayuwarsa. Domin shi masoyi idan yana son ka ba wai zai tsaya ba ne ba iya guri guda ba, zai iya so ya ji wasu labarai tare ma da wani tarihi na rayuwarka. Duk dai a cikin firar tasu mawaƙin za ku ji ya faɗi tarihin rayuwarsa tun daga haihuwarsa har zuwa wannan lokaci, inda za ku ji dududu mawaƙin ma bai cika shekara 30 ba, sai dai yana kan gaba. Wannan ne yake duk da ya yi wasu furici da mawaƙan suka ɗan tada hankalinsu, sai dai kada fa ku tada hankalinku, furici dai akan yana kan gangara ne na ma ya ga ya bar waƙar gabaki ɗaya. Amma wannan ba shi ne yake nufin ba a take a gurin ba zai bari ba, har sai ya gama nishaɗantar da ku. Kuma tabbas ya yi wani lafazi waɗanda ya kamata duk mutum ya gane cewar abin da yake manufa a ka. Ya ce a wancan lokacin na baya mawaƙa manya sukan harkokin waƙoƙinsu har zuwa lokacinsu na tsufa, sai dai a inda yake faɗi fa yanzu lokaci ya canza, mutum yakan iya yin abu ne cikin yarinta, daga ya zo kuma irin ya ɗan fara ɗan tasawa sai ka ga ya daina. Kuma sun mai tambayar cewar idan ya gama waƙa me yake so ya ga ya fara, sai ya faɗa musu fannin sana'a. Kuma tabbas mawaƙin ya faɗi abubuwa daidai da yanayin rayuwarsa. Duk da an saba irin wannan firarraki da shi, kuma abin da yake faɗi dai shine yake ƙara maimaitawa. Wannan ne yake sakawa masoya su tabbatar da cewar mawaƙin hankalin shi a kwance yake.
Kuma babu wani abu na rayuwa da zai fi ƙarfinsa, domin shi komai ya dangana ne, ya dogara ga Allah Ubangiji wanda shi ne ke yi masa komai. Duk da za ku ji yakan iya furta irin wannan abubuwa a cikin waƙoƙinsa. Duba da la'akari na rayuwa, wannan ma fa wata babbar nasara ce wacce Allah Ubangiji Sarki ya bashi da ma sauran mutane baki ɗaya. Kuma ya bayyana wani lafazi da yake nuna cewa a duk shekara mawaƙin nasa sukan iya tara haɗa taro na gangami domin su zo su yi wani abu na burgewa a gare shi. Kuma tabbas hakan ne, domin duk shekara banda wannan shekarar da ta zo da matsala, ita ma dai duk da haka zuwa bayan babbar sallah ba a daina sa rai ba. Mawaƙin Hailo ya yi wata waƙa akan wannan cuta da ta addabi wannan zamani, wato coronavirus. Shi ma dai wannan waƙa wata faɗakarwa ya a cikinta domin mutane su tabbatar da haka ne wannan cuta. Kuma wani abu da zai baka mamaki wanda za ka yi la'akari da shi a cikin rayuwarka, za ka ga tabbas fa wannan mawaƙi ba wai iya yara ba ne ko matasa suke yin sa, za ka ga da yawa daga cikin tsofaffi ma sukan iya sauraron waƙoƙinsa, musamman a irin wasu abubuwa da suka ga ya dace da irin rayuwarsu ko kuma wata rayuwa ta da duk wasu al'amura na rayuwa. Haka ne ya saka ma sukan iya tsayawa su saurari waƙoƙinsa, domin sukan iya jin wasu abubuwa waɗanda sun fita daban daga cikin sauran mawaƙan, inda za ka ga a cikin wasu mawaƙan daban sun mai da hankalinsu ne a fanni irin na soyayya. Sai dai shi taɓa nan taɓa nan da yake yi ne ya saka har ya ɗauki hankalin jama'a, domin idan wani fannin bai ma ba, to tabbas wani fannin zai maka. Haka ne ya saka wasu da yawa ba su gane irin soyayyar da ake mai ba. Ba komai ba ne ya saka sai dai iya ƙera zance da kuma abubuwa da suke jawo hankalin jama'a, ba wai sai iya fanni guda ba. In dai ta iya fanni guda ne ka faɗi wani abu daban, to fa wani wani abu yake so daban. Sai haka ne ya saka yake tattaɓa wasu gurare da dama waɗanda hakan yake iya jan hankalin jama'a. Idan ka ce wannan abu bai ma ba, to tabbas wani abu daban ya yi maka. Kuma duk wannan abu ya zo ne a baiwa ta Ubangiji, domin akwai waɗanda Allah zai iya ba su irin wannan tunani amma ba su da hanyoyin da za su bi su furta wannan lafazi. Baya da duk irin jimami da masoyan suke yi na rashin jinsa a wannan shekarar, hakan fa ba zai iya hana sa cewar wai ya daina gabaki ɗaya ba. Haka dai ya yi wani dogon nazari ne, kuma kun san shi mutum ne na mutane. Kuma babu batun gajiyawa, bare ma a ce mutum ya gajiya. Sai dai a ci gaba da haƙuri saura ɗan lokaci kaɗan da Allah zai kai mu domin a saka muku irin wannan waƙoƙi da kuke buƙata. Mun gode da kallon wannan channel ɗin. Za ku iya danna subscribe, sannan za ku iya taɓa wata ƙararrawa da take gefe domin a koda yaushe idan muka ɗora ku ringa samun irin wannan labarai. Na gode sosai daga kallon tashar Noble Hausa TV. Muna godiya masoya.